نحمده وأنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwarmu a cikin wannan rana ta Juma'a 7 ga watan 11 2025 miladiya, a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriya ta Nijar, a babban birni na Niamey, a cikin wannan masallaci mai albarka na Amir Sultan, a cikin wannan daura ta littafi na Nukhbatul Fikr na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. In ba manta ba a jiya, wanda wannan shine zama na biyu a cikin wannan daura. In ba manta ba a jiya mun tsaya a bayani dangane da al-hadisul hasan. Mun yi ta'arifi na al-hadisus sahih. To hadisi sahihi shine hadisin da ya cika sharaɗai, wanda ya cika sharaɗai guda biyar. Na ɗaya shine ittisalus sanad, ya zamanto wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Na biyu shine adalatin rawi, wanda ya rawaito hadisin ya zamanto adali. Na uku dabtu rawi, shine rawin ya zamanto yana da cikakkiyar hadda. Na huɗu kada a samu shizuzi. Na biyar kada a sami illa. Da hadisin ne cika waɗannan sharaɗai shine ake cewa da shi alhadisus sahih. Na biyu, abu na ƙarshe da muka tsaya a kai shine bambanci tsakanin alhadisus sahih da kuma alhadisul hasan. Ana ce hadha hadisun sahihun, wannan hadisi sahihi. Sannan akwai hadisin da shi kuma idan an kawo shi sai a ce isnaduhu hasanun ko hadha hadisun hasan, wannan hadisi hasani ne. Shine malam yi mana bayani akai, ya ce fa in khaffa dabtu, in haddar ya zamanto ta yi rangwami. Shine muka ba da misali, wanda yake mai cikakken hadda, idan aka samu wancan sharaɗai guda biyar, sharaɗi huɗu, ittisalus sanad, adalatu rawi, adamu shuzuz, adamul illa, sai aka samu cikakkiyar hadda. So idan an samu wannan sharaɗin, hadisi ya zama mai sahihi. In muka samu ittisalus sanad, muka samu a adalatin rawi, muka samu adamu shuzuz, ya zamanto babu illa, sai kuma hadda ta zamanto ba cikakkiya ba, to na shi ne aka sha da shi mai alhadisul hasan. Bambancin hadisi sahihi da hadisi hasani shine rawun da ya rawaito hadisi sahihi yana da cikakkiyar hadda. Rawun da ake cewa hadisin sa hasani ne, haddasa bata kai me wancan rawi da yake da cikakkiyar hadda ba. Mun fahimci wannan bambanci. Na ƙarshe shine hadisi hasani yana iya zamantowa hadisi sahihi amma me ligairihi. Wannan mun yi bayani a jiya. Shine za mu zo mu ce me muna da alhadisu sahih kala biyu, muna da alhadisul hasan kala biyu. Alhadisu sahih muna da kala biyu, iri biyu ne. Na ɗaya hadisi sahihi wanda ya rawaito shi mai cikakkiyar hadda ne, kuma aka samu waɗannan sharaɗai guda huɗu, ya zama sharaɗi biyar sun haɗu. Hadisi sahihi amma me ligairihi, asalinsa hadisi ne wanda yake hasan, ainihinsa hadisi hasani ne, ta amma sai zamanto ya zo ta hanyoyi daban-daban, ya zo ba ta hanya ɗaya ba, kuma dukkanin wannan hanyoyin mai sai suka zama hasani ne. To wannan hadisi yana iya tashi daga matsayin hasan sai ya koma sahihul ligairi. Mun fahimci wannan ko? Akwai wanda ba su fahimta ba? Kowa ya gane wannan. Malam sai ya ce fa in jumi'a, a nan ne za mu tashi ko? Kowa ya ga wajen ko? Fa in jumi'a falittaraddudi fi naqili haythu at-tafaqqudu wa illa fa bi'tibari isnadaini. Nan wani karatu ne da yake buƙatar fashin baki. Malam ya ce fa in jumi'a, Idan aka haɗa su su biyu, menene aka haɗa biyu? Shine hadisi guda ɗaya sai mu gani a ce sahih hasanun sahihun. Ai kuna ganin haka a littattafai ko ana karanta ku. Idan aka rawaito hadisi sai a ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi hasani ne kuma me sahihi ne. To shine malai ya ce fa in jumi'a, in aka hada wannan kalmomi guda biyu a hadisi ɗaya, kamar littafi na al-Imam Tirmidhi, Abu Isa Tirmidhi, in kuna karantawa in ya zo kan wani hadisi sai ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. To me ake nufi? Shine malai ya ce to idan kaga hadisi an ce hasanun ne kuma sahihun ne a daidai lokaci ɗaya, falittaraddudi fin naqili, wannan maganganu biyu da aka faɗe su a waje ɗaya an yi su ne bisa taraddudi. Me taraddudi? Shine kokonto fin naqili ga wanda ya rawaito hadisin, haythu tafarrudu, lokacin da ya zamanto shi shi kadai ne ya rawaito magana. Bari muku bayani ku fahimta. In a hadisi guda ɗaya muka samu an ce hadisun hasanun sahihun, sai ya zamanto wannan hadisin guda ɗaya ne, ba hadisai ne wanda suke da yawa ba. Ana fahimta? Hadisi ne mai guda ɗaya, amma sai aka ce hasanun sahihun. To mala ya ce idan dai hadisin an samu tafarrudi cewa guda ɗaya ne, to an ce hasan ne kuma sahihun ne saboda saɓani da malamai suke da shi akan ɗaya daga cikin marawata hadisi. Wasu malaman sun shaide shi da cewa me yana da cikakkiyar hadda, da haka a wajen su sai su ce me hadisinsa sahihi ne. Wasu malaman suna ganin haddasa me ba cikakkiya bace ba, shi yasa sai su ce da shi me hadisinsa hasani ne maimakon me sahihi. Mun fahimci wannan? Shi yasa malai ce idan hadisin ya zamanto an samu tafarrudi guda ɗaya ne, amma aka ce hasanin sahihun, to wannan hasanin sahihun ɗin ya zo ne bisa saɓanin malamai, ta yadda wasu sun kalli wani marawaici cikin marawaitan suna ganin hadisinsa yana ajin hadisai ingantattu sahihai, shi yasa sai a ce mai sahihun. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, shi wannan marawaicin yana da raunin hadda, da haka hadisinsa sai a ce da shi mai hasan maimakon sahihun. Sai malam ya ce wa illa, in kuma ba hanyoyi ne da ba hanya ɗaya ne da hadisin ba, fa bi'tibari isnadaini, malamai sun yi la'akari ne da isnadi guda biyu. Mun ce idan isnadin ɗaya ne, hanya ɗaya ne, to saɓani ne akan ɗaya daga cikin marawaici. In kuma isnadin ba ɗaya ba ne ba, malam sai ya ce to fa bi'tibari isnadaini, an yi la'akari ne da isnadan hadisin. Wannan isnadin da ya zo hukuncinsa sahihi ne, wancan isnadin da ya zo hukuncinsa mai hasani ne. Mun fahimta. In isnadi ɗaya ne aka ce hasanin sahihun, to saɓani aka yi akan wani marawaici cikin marawaitan hadisin. In isnadan ba ɗaya ba ne ba, guda biyu ne ko sama da haka, to shi kuma hukunci ne kan waɗannan asanid ɗin. Wannan hanyar isnadinta sahihi ne, waccan hanyar isnadinta hasani ne. Allah ya sa mun fahimci haka. Malai ya ce wa ziyadatu rawihi ma maqbulatun, ziyada ta rawunsu a bakkar ɓace, malam taqa munafiyatan liman huwa awthaqu, muddin bata zamanto ta zo tana kore ko tana cin karo da wanda ya fi ta hadda ba. Anan mala ya shiga wata mas'ala da ake cewa ziyadatu thiqa, wato ƙari na thiqa. Abin da ake nufi da ziyadatu thiqa shine marawaita sai su rawaito hadisi, idan suka rawaito hadisin sai wani ya zo da me, sai wani ya zo da wani ƙari a cikin hadisin. Wannan ƙarin zai iya zamantowa me ya ci karo da abin da wancan suka faɗa, Kuma ƙarin zai iya zamantowa bai ci karo da abin da suka faɗa ba. Bari ba ku misali. Ba ni abin da kake sha, roba ce ko? Wannan menene? Roba ce ko kwalaba? Roba ce ko? Da kyau. Yanzu wannan roba da take hannuna, dukkaninku sai kuka zo mutum ko 50, sai mutum 49 sai su zo su ce wannan abin da yake hannun malam roba ce. Ana fahimta? Sai mace ɗaya a cikinku sai ta ce wannan abin da yake hannun malam kwalaba ce. An san kwalaba ko? An san kwalaba? To, mutum 49 sun ce roba ce, amma mutum ɗaya ta ce me? Ta ce kwalaba ce. To wannan magana ta saba da taku ko bata saba ba? Ta saba da maganar me mafi yawa ko? To da kyau. Amma sai dukkaninku da ita da ku sai kuka ce wannan roba ce, ita kuma sai ta ce roba ce amma da ɗan ragowar lemo a cikinta. Ƙarin bayani ce ko saba muku tai? Ƙarin bayani ce ko? To irin wannan shine ake sha da shi ziyadatu thika. Wani wanda yake mahaddaci sai ya zo sai ya faɗi abin da ‘'yan uwansa suka rawaito, amma shi kuma sai ya wani ƙarin bayanin wanda baya cin karo da abin da rago ‘'yan uwansa suka faɗa. Ana ganewa. To idan muka samu wannan sai mu ce to wannan me ziyadatu thiqa ne, ƙari ne daga thiqa, daga mutumin da yake amintacce. Idan muka ce a thiqa shine mutumin da yake mahaddaci kuma adali. Ana ganewa. To shine malam imani wannan bayanin. Yace wa ziyadatu rawihima, ƙarin marawaitansu maqbulatun, ana karɓa, abar karɓa ce, malam taqa munafiyatan liman huwa awsaq, muddin bata ci karo da maganar wanda ya fi shi zama mai sika ba. Ana ganewa. Yanzu idan muka zo shikenan mutum 49 sun ce ruwa ce, ita kuma sai ta ce a ai kwalba ce, sun ce ruwa ta me wannan magana ta ce ba za a karɓa ba. Yasa? Saboda ta ci karo da mafi yawa. Ko kuma a'a, haddata kaso 60 ne cikin 100, wannan haddata kaso 80 ne cikin 100, sai wannan wacce take da hadda kaso 80 cikin 100 sai ta ce roba ce, ita kuma waccan sai ta ce me kwalaba ce. Sai mu ce to wannan za mu karɓi magana wadda ta ce me roba ce, ta fi wadda ta ce kwalaba ce hadda. Muna gane? An fahimta? Amma yayin da ita wannan wadda ta ce roba ce, waccan ta ce kwalaba ce, sai ta ce kuma amma akwai ragowar lemo a ciki, kaga a nan babu cin karo tsakanin maganarsu ko? Wannan ta ce roba ce, ita wannan ta ce roba ce, abinda ita wacce mai hada ka su ta kara shi ne ai ita wannan robar akwai ragowar lemo a ciki. Bai ta babu cin karo sa ku gani. فالراجح المحفوظ فإن أولف saba da wanda yake wurin jayarwa, rajihul al-mahfuz, shi rajihin sa shine mai mahfuz wanda ake wa muqabiluhu ashadu, shi kuma wanda yake fuskantar sa yake shi a wannan kai wa ma saba da wanda yake mai rauni saba, to arrajihul ma'ruf, shi wanda aka rinjaya sai ya zaman to sunan ma'rufi, wa muqabiluhu al-munkar, wanda yake shi kuma sai a ce me nan ma magana ɓangare biya mai ilimi. Bangare na farko ya ga mana Al-mahfuz da kuma ash-shadh. Bangare na biyu ya ga al-ma'ruf da gana akan su yanzu ku fahimta su ba. Muna da al-mahfuz da mai ash-shadh. Muka zo muka ce wancan mahaddaciya ce, wancan ita ma mahaddaciya ce. Ana ganewa kowanne a cikinsu yana da hadda, amma dai hadda wancan ta fi ta ɗayar. Ana ganewa. To ita wacce aka fi ta hadda, in ta rawaito abin da ya saba wa wacce ta fi ta hadda, wannan ta ce me kwalaba ce, wannan mai hadda kaso 80 sai ce a'a ba kwalaba ce ba roba ce. Ita wadda ta ce haddar ta asikeli ba ta wuce kaso 60 ba, ita kuma wadda ta ce roba ce haddata ya kai kaso 80. Kaga wacce take da ƙarancin hadda ta saba me wacce take da hadda da yawa ko? To ita wacce take da hadda da yawa, ruwaya ta ita ake cewa da ita me al-mahfuz. Ana cewa wacce kuma hadda ba ta kai wacce ba, ruwaya ta ita ce ake cewa da ita me ash-shadhu. Mun fahimci nan kuwa? Mun gane? Nan ana magana akan me wanda kowannen su yana da hadda, ya cancanci aka ƙoƙarin sa. Ita wannan mai hadda kaso 60 ba daban ruwayarta ta saba da wacce mai hadda kaso 80 ba, da hadisin ta ne. Amma wannan cin karan da suka yi shi ne sa da muka sai muka ga kai su ta shi wannan hadda ka saba mai hadda ta ba ta ita ce ba da su ita ce. Na biyu, sai samu wani marawaici wanda yake da'ifi ne. Ana ganewa ko? An san da'ifi ko? Wanda yake mai rauni, dama can ba shi da hadda komai, ko ba ma adali ba ne ba, ita ba adala bace ba, ko mai hadda bace ba. Sai ta zo ta saba wa wata wadda take adala kuma wata wadda take mahaddaciya. Ana ganewa, sai ta saba mata. Ku fa ku bambanta wannan da na farko. Na farko da muka ba da misali da al-mahfuz da ashaz, dukkaninsu suna da hadda, amma dai ɗaya me yafi ɗaya hadda. Wannan shi kuma al-ma'ruf da al-munkar, da wanda yake da hadda ne da wanda kuma kwata-kwata me ba shi da haddan ma. Sai wanda ba shi da hadda sai ya zo ya saba wa mai hadda, sai wanda ba adali ba ya saba wanda yake adali. To ruwayar mai hadda kuma adali ita ce ake cewa da ita al-ma'ruf. An gane? Ruwayar wanda ba shi da hadda kuma sannan ba adali ba ita ce ake cewa da ita mai al-munkar. Allah ya sa mun gano wannan misali. Da haka muna da al-mahfuz da kuma kishiyarsa shine ash-shazu. Muna da al-ma'ruf, kishiyarsa shine al-munkar. Mun gano wannan misalin kuwa? Wacce ta gane mata daga hannu mata bayani. Kowa ya gane to shikenan. Wal fardu nisbu in wafaqa ghayruhu huwa al-mutabi'u, wa in wujida matnun yushbihuhu fa huwa shahidu, wa tatabbu'u at-turuq lidhalika huwa al-i'tibar. Mala a nan ya shiga wani fannin, wani nau'i cikin nau'ika na hadisi, shine al-mutaba'atu da kuma ash-shahidu da kuma al-i'tibaru. Al-mutaba'a da ash-shahid ko shawahid da kuma me al-i'tibar. In muka ce al-mutaba'atu, malam ya ce wal fardun nisbi. Al-fardun nisbi yana ita kuma kansa, Allah ya sa wa kuntawa.
Na ce da ku akwai hadisi da ake cewa shi ne al-garib ko hadisi garibi. Akwai abu da ake cewa al-hadis al-fardu, shi ku misali na ce al-garib ko al-hadis al-fard ko al-fard al-mutlaq shi ne wanda sahabi ɗaya ne duk duniya ya rawaito ko. Na ba ku misali da hadisi na innamal a'malu binniyat. Sai na ce akwai kuma al-fardun nisbi, shine hadisin da ta ɓangaren malami ne, shi ba wai a duniya hanya ɗaya ne da shi ba, amma akwai shi a wajen wani, akwai shi a wajen wani, amma sai a samu kamar yanzu misali a ce mutanen Niyami, a samu wani hadisi akwai shi a Maraɗi, akwai shi a Tawa, akwai shi a Agadas, akwai shi a Dar, da akwai shi. Amma dai a Yamai mutum ɗaya ne ya rawaice shi kawai. Da haka idan muka zo sai mu ce wannan hadisi garibi ne daga hadisan mutanen Yamai ko, amma akwai shi a ina? A rago garuruwa akwai shi, amma dai a Yamai me hanya ɗaya ne shi. Wannan shi ake cewa shi mai alfardun ne. To malam sai ce in wafaqahu ghayru, in wani ya masa muwafaqa yayi daidai da shi, fa huwa al-mutabi'u, shi na kusa da shi mai al-mutabi'u. Mun zo wani sai muka same shi cewa ɗalibi ko ɗaliba ta rawaito shi daga malaminmu a Sheikh Abdullahi Mega. Ai kun san shi ko? Malam Abdullahi Mega. Ita kaɗai ce ta rawaito wannan magana daga Sheikh Abdullahi Mega. Sai muke ta bincike, muke ta tambaya, banda ita wane ne kuma ya ji Abdullahi Mega ya faɗi wannan maganar? Ana ganewa. Muna bincika sai muka samu wata ɗaliba, ita ma tabbas ta rawaici wannan magana daga Sheikh Abdullahi Mega. Sai mu ce to wannan magana ta samu me mutaba'a. An gane mutaba'a? Cewa wani malami ne ko wani ɗalibi ne ya rawaito wani hadisi daga malaminsa. Sai muke ta bincika cewa banda shi wane ne ya rawaito. Muna cikin bincike sai muka gano cewa ai ga wani ɗalibin shi ma ya rawaito irin wannan magana daga wannan malamin. To wannan shi ake cewa shi me almutaba'atu. Wannan tana da nau'ika daban-daban, amma babu lokaci balle mu magana akai. Kun fahimci wannan ko ba ku fahimta ba? Kun fahimta? Ƙara ba ku misali. Akwai hadisi na Abu Musa al-Ash'ari wanda yace annabi ya ce al-istizanu thalatha, ana neman izini ne so uku idan za a shiga gidan mutum. In ka zo gidan mutum za ka shiga ka ce salamu alaikum, na shigo, salamu alaikum, na shigo, salamu alaikum, na shigo. In ba a ce shigo ba to kawai za ka yi tafiyar ka ne. Muna ganewa. Lokacin da Abu Musa ije gidan Sayyidina Umar, i nemi izini har so uku, i sallama har so uku, sai ba a yi masa izini ba, kawai sai ya tafiyarsa. Sai na Umar da ya fito sai ya ce ina Abu Musa? Aka ce ya tafi. Sai ya ce a kira shi ya zo. Ya ce ta ya kuma ka zo na ji muryarka ka tafi? Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka nemi izini sau uku ba a yi maka izini ba ka tafi. Sai ya ce to wallahi ko dai ka samo shaida akan annabi ya faɗi wannan, ko kuma jikinka ya gaya maka in zane ka. Muna fahimta. Abu Musa al-Ash'ari sai je yana ta tambayar sahabbai, ije ya ce dan Allah a cikin ku wane ne ya ji annabi ya faɗa haka? Sai aka samu ɗaya daga cikin sahabbai wanda shine Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, cewa shi ma ya ji manzon Allah ya faɗa. Da haka yanzu mutum nawa ne suka rawaito nan daga annabi? Sai mu ce akwai wa Abu Musa ko? Da aka bincika an samu wa Abu Sa'id al-Khudri. To wannan shine ake cewa me an samu mutaba'a. Muna ganewa da kyau. Mala ya ce wa in wujida matnun yushbihuhu, In kuma aka samu wani matani, mun san me matani? Me matani? Ai matani ko? Matnul hadis da kuma isnadul hadis. In aka ce isnadul hadis shine wani haddasana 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 haddasana, wani ya ga mun wani hadin. Kamar yanzu me? Ba muna ce an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu min binniyya. To wannan lafazin ne innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imrin ma nawa har zuwa ƙarshe shine me? Matnul hadis. Yanzu idan muka zo muka samu wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sai muka ta bincike, sai muka gano irin wannan lafazin da aka ce Annabi ya ce, akwai wani sahabin da shi ma ya rawaito irinsa, amma ba lafazi da lafazi ba, amma me ma'anarsu ɗaya. Ana ganewa, ma'anarsu ɗaya ce. To wannan binciken da muke yi har muka gano ga wani lafazi da yake ɗaukar shigen waccan ma'anar, to wannan shine ake cewa da shi me? Ash-shahidu. Da ka bambancin ash-shahid da almutaba'a shine shi almutaba'a ruwaya ce daga mutum ɗaya, ko sai muka samu mutum biyu su rawaito daga wajensa, ko mutum uku su rawaito daga wajensa, ko sama da haka. Shi kuma shahid ba wai mutum ɗaya ba, na mutum ɗaya ba ne ba, an fahimta? A'a, ma'anar ce wane ya rawaito ma'ana kaza. Misali, ba ku misali, ba mun san innamal a'malu bin niyya ba? To duk wani hadisi da zai zo yana magana akan niyya, shi ma daidai yake da hadisi na innamal a'malu bin niyya. Misali, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, Annabi yana ba da labari akwai wasu mutane da Allah zai kifar da su ya sa ƙasa ta haɗiye su. Da Aisha take cewa, ya manzon Allah, ta ya za a hallaka su, ƙasa ta haɗiye su? Wani fa hanya ce ta biyo da shi, wani kasuwa ya zo ci, wani buƙata ce ta kawo shi wajen, wanda suke rashin jin su ma akwai su. Manzala sai ce da ita, eh, Allah zai hallaka su ya sa ƙasa ta haɗiye su, sannan kowa ranar alkiyama a tashe shi akan niyyarsa. Kaga wannan daidai yake da me? Innamal a'malu binniyya. Ko mutum ya to zai to masallaci ko zai to makaranta, ga wasu su kuma suna ta aikata alfasha, suna ta aikata rashin ji, sai Allah ya fushi, sai ya sa ƙasa ta tsage ta haɗiye su, haɗe shi wanda ya to masallaci. Kaga shi wannan za a kalli me? Niyyarsa ta cewa masallaci ya to. To tun daga hadisin na innamal a'malu binniyya, wannan hadisin shi ma yana magana akan me? Niyya ko? To sai mu ce kenan wannan hadisi yayi mai shahidi ne ga wancan hadisi. Amma wannan Umar ne ya rawaito, wannan kuma me? Da na Aisha ce ta rawaito. Allah ya sa mun gane. Mala ya ce wa tatabbu'u turuqi lidhalika huwa al-i'tibar. Wa tatabbu'u turuqi, bin hanyoyi, lizalika dan haka, huwa al-i'tibaru, shi na kitar shi me? Al-i'tibar. Me i'tibar? I'tibar shine bincike, aiki, bahas da mutum zai yi. An gane binciken ko? Misali yanzu idan mutum yana research, mutum yana bahasi, zai ɗauko wannan littafin ya duba. Misali yanzu ɗazu da muke magana cewa Abu Musa ya je ya yi sallama sau uku ya yi tafiyarsa, ko? Sai na Umar me ya ce masa? Ya ce ko dai ka nemo wanda ya ji annabi ya faɗa ka ko in zane ka. Abu Musa me ya yi? Ba cewa yana bincikawa ba? To wannan binciken da ya to yana yi shine ake cewa da shi me? Al-i'tibar. Muna ganewa? In ka ga hadisi guda ɗaya daga mutum ɗaya, sai kake so ka binciko cewa akwai wani wanda ya rawaito irin wannan hadisin, sai ka ɗauko wannan littafin ka duba, ka ɗauko wancan littafin ka buɗe, ka ɗauko waɗannan takardu kana ta bincikenka.
To wannan binciken shine ake cewa da shi me al-i'tibar. Allah ya sa kuna ganewa. To mun fahimci wannan. Bale ce thumma al-maqbulu, sannan al-hadith al-maqbul, hadisin da yake abun karɓa, in salima min al-mu'aradati, in ya kuɓuta daga abin da yake cin karo da shi, fa huwa al-muhkamu, shaka cewa hadisi ne muhkami. A Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, ko akwai kuma me mutashabihat. Shine wanda ya sauka maka da littafi, a cikin littafin naka akwai, a littafin da Allah ya sauka maka akwai ayoyi wanda suke me muhkamat. Me ayoyi muhkamat? Sune ayoyin da kai tsaye za a fahimce su, ana ganewa, ba sa cin karo, ba wani abu da yake ɓoye. Innamal a'malu binniyat da muka karanta, alhalalu bayyin wal haramu me bayyin. Duk wani hadisi da ma'anarsa take a fili sunansa me muhkam, shine mafi yawan hadisai. Wa in urida bimithlihi, in kuma hadisin ya zamanto urida ya ci karo bimislihi da kwatankwacinsa, wannan hadisin ingantacce ne, wannan ma ingantacce ne, sai ya zamanto sun ci karo da juna. Ana ganewa, wannan ya ce a yi, wannan ya ce me kada a yi, wannan ya ce a aikata, wannan ya ce kada a aikata. Fa in amkana aljam'u, in ya yiwu ai jam'i a hada tsakaninsu, a ce wannan ma'anarsa kaza, wancan ma'anarsa kaza, to shikenan. Fa huwa mukhtaliful hadith, wannan shi da ƙasar shi me mukhtaliful hadith. Bari ba ku misali. Mala a nan yayi mana magana akan alhadisin me almuhkam. Mun fahimci almuhkam ko? Hadisin da baya cin karo da wani hadisi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine mukhtaliful hadith, shine hadisin da ya zo ya inganta, ga wani hadisin shi ma ya inganta, amma sai ya zamanto suna cin karo da juna a zahiri. Da hadisan da suka zo a zahiri guda biyu ko sama da haka suna cin karo da juna, to su ne ake tare su ne mukhtaliful hadith. Ta yaya za a yi musu? Shine malai ce idan yayi ai hada tsakaninsu to sun zama me mukhtaliful hadith. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Annabi ya ce me? La adwa, la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Mun san adwa. Me adwa? Eh? Me ce adwa? Eh? Eh. A'a, da larabci ne. In aka ce adwa, la adwa, bi ma'ana wani baya shafawa wani ciwo. Shine adwa, ainin dalin wawun sai ya'ul maddi. La adwa, babu wanda dan yana da ciwo zai sa wa dan uwansa wannan ciwon. Haka annabi ya ce. Ba an yi corona ba? Kun san ai corona, kun san an yi COVID-19 ko? Corona, wannan maka tsuntsaye da aka yi ta tayi, kowa aka ce an hana fita, ba masallaci, ba kasuwa, ba kaza. Ban san dai a Nigeria ta kasance ba. Amma mu a can har sallar Juma'a ma ba a fita, ba a yi. To, me yasa wanda ya kamu da wannan cutar zuwa ake me a kulle shi ko? Saboda wai zai shafawa dan uwansa. To annabi sai ya ce la adwa, ba wanda yake sawa wani ciwo dan yana da ciwo. Ana ganewa. Sai wani hadisin manzo Allah ya ce fiqa min al-majzumi firaraka min al-asad.
In ka ga majzum, in ka ga mai ɗauke da ciwo ka gudu, irin yadda zaka gudu lokacin da ka ga zaki. Akwai cin karo ko ba cin karo? Mun fahimci cin karo? Nan an ce me la'aduwa, ba mai sa wani ciwo, ba wanda zai harbi wani da cutarsa. Nan kuma an ce idan ka ga mai ciwo ka gudu, kar ka zauna da shi. A zahiri akwai me? Akwai cin karo tsakaninsu. Amma malamai sai suka haɗa, sai suka ce da can annabi ya ce la adwa, yana nufin shi mai ciwo a karan kansa bai isa ya sa wani ba sai da wa? Sai da yadda Allah. Ko? Domin wanda ya fara kamuwa da COVID-19 ko wata cuta, shi wa ya sa masa? Wani ne ya harbe shi da ita, ko kuma daga Allah ta zo? Daga Allah ko? Daka cuta mai cutarwa shine Allah subhanahu wataala, mai sanya cuta shine Allah subhanahu wataala. Daka mutum idan yana ɗauke da wata ƙwayar cuta, ba shine yake nuna lalle duk wanda ya mu'amala da shi sai ya kamu da wannan cutar ba, sai da me? Sai da iko da izini na Allah subhanahu wataala. An fahimta? Can kuma da aka ce ka gudu a babi na mai na al'akhz bil asbab ne, cewa eh kakkai mu'amala da shi, amma ko da ka yi mu'amala da shi ɗin ba shi ne yake nuni ga cewa za ka kamu da cutar ba, sai da wa? Sai da yadda Allah. A nan an tsare mutane tauhidinsu. Shi yasa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ai shi ga matarsa a kawai ta zo ta haifi wasu ɗa, kamar mu ce ita me, ita fara ce, ta zo ta haifi ɗa baƙi, shi yana ga ba ɗansa ba ne ba. Manzo Allah ya ce to kana da raƙuma? Ya ce eh. Ya a cikinsu akwai kaza? Ya ce eh. A cikinsu akwai wanda yake ajrab, akwai wanda yake ɗauki misali ki ce kalarsu kaza ne, misali mu ce jajayen raƙuma, sai a samu wanda yake mai baƙi a cikinsu, misali ne. Manzo ya ce to wannan baƙin daga ina ya zo shi kuma? Sai ce a ina ga ai wataƙila a kakanninsa ne mai akwai wanda yake baƙi ne. Sai manzo ya ce to shi ma wannan yaron wataƙila a can kakannin kakanninsa akwai wanda halittarsa mai halittarsa baƙi ne, shi yasa shi ma ya zo haka. Muna fahimta? Kenan kaga annabi ya komar da shi zuwa ga mai asali. Da haka kenan wanda yake mai cuta ba zai iya sa wani ba sai da izinin Allah subhanahu wataala. To idan an samu hadisai biyu sun ci karo da juna, shine ake cewa da shi mai mukhtaliful hadith. Ana ganewa? Mala ya ce au thabata al mutaakhiru, ko kuma ya tabbata muka gano hadisin da ya zo daga baya. Tsarin da ake bi in an samu hadisai guda biyu ƙarfinsu ya zo ɗaya, kowanne ingantacce ne, to abin da ake fara yi shine mai aljam'u. Kun san aljam'u? Haɗawa, shine yadda muka haɗa yanzu. Sai a fara haɗa hadisan. Na biyu shine mai bincika mu ga wanne ne almutaakhir min almutaqaddim, wanne ne annabi ya fara faɗa, wanne ne kuma annabi ya faɗe shi daga baya. Tunda a hadisai ana samun haka ko? Allah ya yi magana a Qur'ani ma ana samun annasikh da kuma almansukh. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce ba abin da za mu shafe na daga ayoyi. To shi ma hadisin manzon Allah akwai annasikh da kuma me almansukh. Annabi ya ce kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Annabi ya ce da na hana ku ku dinga ziyartar makabarta, amma me yanzu ku dinga ziyarta domin tana tunasar da ku lahira. Kaga nan mun fahimci me annasikh da kuma me al-mansukh. To ta ake gano annasikh da al-mansukh shine me? Ta hanyar sanin wanne aka fara faɗa, shine al-mutaqaddim.
Sannan wanne ne kuma me almutaakhir, wanne ne aka faɗe shi daga baya? To malai ya ce idan muka san wanda aka fara faɗa, sannan muka san wanda ya zo daga baya, fa huwa nasikhu. To da wannan wanda ya zo daga bayan shine nasikh. An fahimta, shine wanda ya shafe. Wal akharul mansukh, wanda kuma ya zo daga farko shine wanda aka shafa hukuncinsa. Wa illa, in kuma duk wannan bai yiwu ba, fattarjihu, sai mu rinjayar da wani hadisin akan wani hadisin. Idan kuma ba mu iya rinjayar da wani hadisin akan wani hadisin ba ma, malam sai ce thumma tawaqqufu, sai mu tawaqqufi. Mun kasa hadawa, ba za su haɗu ba, mun duba mun kasa haɗawa. Na biyu, mun yi ƙoƙari mu san wanne ne na farko, wanne ne na ƙarshe, nan ma me mun kasa. Na uku, mun so mu yi rinjayar da wani akan wani ta fuskokin rinjayarwa da malamai suke faɗa suna da yawa, babu lokaci balle me mu kawo su. Nan ma mun kasa rinjayar da wani akan wani. To me za mu? Sai mu tawakkufi, sai mu tsaya kawai. Ba za mu yi aiki da wannan hadisin ba, shi ma wancan me ba za mu yi aiki da shi ba. Shine tawakkufi din. Jumala ya gama da hadisi sahihi da kuma wannan nau'o'in da ya ambata, sai ya shiga wata mas'ala. Malam sai ta huɗu, imma an yakuna li saqtin aw ta'nin. Thumma al-mardud, sannan hadisin da yake mardud. In aka ce al-hadisul mardud, ana nufin hadisin da yake mai an juyar shi. Akwai al-hadisul maqbul, hadisin da aka karɓa, ko da ya zama sahihi ko ya zama mai hasani ko? To akwai al-mardud, shine al-hadisu da'if, hadisin da ake cewa bai inganta ba. To shi hadisin da ake cewa bai inganta ba, ana cewa bai inganta ba ne saboda abubuwa guda biyu. Ku kula sosai. Ana cewa bai inganta ba ne saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, malam ya ce imma an yakuna lisaqatin, ko dai zamanto bai inganta ba saboda wata igiya ta tsinke a cikin isnadin. Ai ɗazu da muna bayani, ko in ce jiya, akan sharaɗin hadisi ya zama sai muka ce mai ko ya zama hasani, muka ce sai an samu mai ittisalis sanad, ko wane ya karɓa daga wane, wane ya karɓa daga wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin dalilai da suke sawa a ce magana bata inganta ba, shine a samu ni ban ji daga malami na ba. Ana ganewa, wata igiya ta tsinke tsakanin wanda ya rawaito da wanda aka ce ya faɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu, aw ta'anin, ko kuma ya zamanto mai an soki wanda ya rawaito magana. Kenan ko dai igiyar ta tsinke a wani ɓangare, ko kuma wanda ya rawaito magana ya zamanto mai malamai sun soke shi, ba suka nauka ba, a sun faɗi maganganu a kansa wanda suke ba masu kyau ba. To wannan dalilai guda biyu su ne suke janyo a ce hadisi me bai inganta ba. To malam zai gaya mana su daki-daki, filla-filla. Sai ce fasaqatu, tsinkewa ta isnadi, imma an yakuna min mabadi'is sanadi, ko ya zamanta daga farkon sanadin ne, min musannifin, daga malamin da ya rubuta littafi, aw min akhirihi, ko ya zamanto daga ƙarshen sa, aw min akhirihi, ko ya zamanto daga ƙarshe ƙarshen sa, ba'da tabi'i, bayan sunan tabi'i ya zo, aw gairi zalika, ko kuma wani haka. Mu fahimta sosai. Wane littafi ne kuka sani cikin littattafan musulunci na hadisi? Eh? Cikin littattafan hadisi wanne kuka sani? Na? To mu ce Sahih Bukhari ko? Ai kuna jin Sahih Bukhari. To.
To malam ya ce in sai Bukhari in zai rawaito magana zai ce malaminsa ya gaya masa ne ko? Malaminsa shi ma ya ce na sama da shi ya gaya masa, shi ma na sama da shi ya ce na sama da shi ya gaya masa, shi ma wancan ya ce tabi'i ya gaya masa. Misali tabi'i ya ce me ko ya ji daga ɗan uwansa tabi'i ko kuma ya ji daga wa sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sahabi sai ya ce ya ji manzon Allah ya ci ko ya ga manzon Allah ya aikata. To malam sai ya ce yankewar da ake magana ko dai ta zamanto daga ɓangaren mai littafi ne a farkon littafi, maimakon ya ce malaminsa ya gaya masa sai ya tsallake malaminsa sai ya ce wane ya faɗa. Bari ba ku misali. Al-Imam al-Bukhari an haife shi shekara ta 194 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara aka haifi al-Imam al-Bukhari 194 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ibn Anas ya rasu shekara ta 179. Tsakaninsu da al-Imam al-Bukhari shekara nawa? 179 Maliku ya rasu. Bukhari an haife shi 194. Ta rasu shekara nawa? Ba masu lissafin kuɗi. Ina hajiyoyin masu lissafa sefa? Ta rasu shekara 15. Haka ne? Nan 179 ko? Da haka muna da ɗaya a nan. Muna da 10, muna da 4, ya zama nawa? Ya zama 15. Ta rasu shekara 15. Kaga Bukhari bai haɗu da Imam Malik ba. Maliku ya rasu kafin a haifi al-Imam al-Bukhari da shekara 15. To sai Bukhari ya zo ya ce ƙala Maliku, Maliku ya ce. Wannan an samu ittisali sanad? Sanadin ya haɗu? Eh? Sanadin ya haɗu wannan? Bai haɗu ba. Me yasa? Saboda al-Bukhari bai rawaito kai tsaye daga Maliku ba. Hasali ma lokacin da aka haifi al-Imam al-Bukhari, Maliku shekararsa 15 da rasuwa. Da haka ka'ida ba zai zo ya cewa ya ce Maliku ya ce ba kai tsaye, an fahimta. Sai dai ya karɓo magana daga ɗaliban Imam Malik. Muna ganewa. Zai iya karɓar magana daga ɗaliban Imam Maliku, amma shi kai tsaye ya ce Maliku ya ce bai haɗu da Imam Maliku ba. To, al-awwalu al-mu'allaqu, in yanzu al-Imam al-Bukhari da bai haɗu da Imam Malik ba kawai yazo ya ce Maliku ya ce, idan a farkon littafinsa ne bai faɗi malaminsa ba, to wannan shi ne ake shi bai al-mu'allaq. Da allo da sai kun fi fahimta, ma ba damuwa, wataƙila haka ma ku ɗan fahimci me nake nufi. Wa thani al-mursal, nabi shak shi mai al-mursal. A ƙa'ida tabi'i shine wanda ya haɗu da sahabi, wanda ya haɗu da sahabin manzon Allah shi ake cewa shi mai tabi'i. Sahabi shi kuma shine ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya imani da annabi ya kuma mutu akan imaninsa, wannan shi ake cewa da shi mai sahabi. In yanzu tabi'i idan ya ce annabi ya ce, sunan waye goge? Da haka watakila ya goge sunan sahabi ko? Watakila. Domin shi bai yi zamani da annabi ba, tabi'i bai ga annabi ba, bai haɗu da annabi ba, Bai taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba zai rawaito magana kai tsaye daga annabi ba, sai dai ya rawaito maganarsa daga wa? Daga sahabi, ko kuma ya rawaito maganarsa daga wani ɗan uwansa tabi'i, shi kuma wancan tabi'in daga wa? Sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk lokacin da tabi'i zai ce annabi ya ce kaza ko annabi ya aikata kaza, to sai mu ce wannan hadisin sunansa mursal. Sunansa mursal. Me mursal? Shine hadisin da tabi'i kai tsaye zai ce annabi ya ce, ko kai tsaye zai ce annabi ya aikata. Me yasa yake zamantowa mursal? Saboda kawai ya saki maganan ne, kamata ya karɓo ta daga sahabi, sannan shi kuma sahabi shine zai ce wa annabi ya ce ko annabi ya aikata. Muna ganewa. Wathalithu, na uku, in kana bi thnaini fasa'idan ma'a tawali fa huwa al-mu'dal wa illa fal munqati'u. Malan ya ce nau'i na uku cikin tsinkewa, mun yi nau'i na ɗaya shine na baku misali da Maliku da al-Imam al-Bukhari. Na biyu shine tabi'i kai tsaye ya ce annabi ya ce, wannan sai a ce mai sunansa al-mursal. To na uku fa shine sai mu zo mu tarar da isnadi mai mutum biyar, isnadi mai mutum biyar. Misali mu ce Shafi'i, ana ganewa, ko mu ce Ahmad dan Hanbal, Ahmadu dan Hanbali, shi kuma ya rawaito daga Shafi'i, Shafi'i ya rawaito daga Maliku, Maliku ya rawaito daga Nafi'u, Maliku ya rawaito daga Nafi'u. Mutum nawa na ambata? Hudu ko? Shi kuma Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar. Ahmad dan Hanbal ya rawaito daga Shafi'i, Shafi'i daga Maliku, Maliku daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi dan Umar. Mutum nawa? Mutum biyar ko? Ahmadu dan Hanbali shine na farko, na ƙarshe kuma waye? Shine Abdullahi dan Umar. A tsakiyarsu akwai mutum nawa? Mutum uku. Ko? Su waye mutum ukun nan? Su ne Shafi'i, sai Maliku, sai Nafi'u. Allah ya sa wannan ku za ku fahimta sosai. Na ce isnadi ne mutum biyar ne a isnadin, khumasi ne. Ahmad ya rawaito daga Shafi'i, Shafi'i daga Imam Malik, Imam Maliku daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi dan Umar. Muna da mutum biyar. To bari in da muku da misalin. Ku kiyaye sunayen. Mun ce Ahmad dan Hanbal ko? Sai Shafi'i, sai Maliku, sai Nafi'u, sai Abdullahi dan Umar. In yanzu al-Imam al-Bukhari a littafin sa na Bukhari, in yanzu ya rawaito hadisi ne daga Imamu wa? Daga Ahmad dan Hanbal. Ana ganewa. To da ya zo kawai sai ya goge sunan Ahmad dan Hanbal. Kawai sai ya ce Shafi'i ya ce. Mutum nawa aka rasa? Mutum ɗaya ko? Shine wanne? Na farko shine Ibn Hanbal. To wannan hadisin sunansa me? Mu'allaq. Na kuma da ku baya da saboda ku fahimta. Shine ake cewa da shi me? Mu'allaq. Da zamanto mutum na farko ne babu, an fahimta, sunansa me? Mu'allaq. Waye na ƙarshe? Abdullahi dan Umar muka ce ko? Kafin Abdullahi dan Umar wane ne? Nafi'u ne. Nafi'u ba sahabi ba ne, tabi'i ne. In Nafi'u ya ce manzon Allah ya ce, ya goge sunan wa? Abdullahi dan Umar. Wannan sai mu ce sunansa mursal. Muna fahimta? Idan yanzu muka zo mun ce na farko shine Ahmad ibn Hanbal, sai Shafi'i, Sai Maliku, sai Nafi'u, sai Abdullahi dan Umar. Sai muka zo ga Ahmad dan Hanbal a farko, ba goge shi ba, amma da aka tashi sai aka goge sunan Shafi'i, aka goge sunan Maliku, mutum nawa? Biyu ko? A jere kuma. To wannan shi na kita da shi alhadisul mu'dal. Shine malam ya ce in kana bi thnaini fasa'idan ma'a tawali, in aka goge sunan mutum biyu zuwa sama a jere, fa huwa al-mu'dalu, wannan shine mu'dali. Alhadis al-mu'dal shine a goge sunan mutum biyu a jere, amma kada su zamanto me daga farko, su zama daga ina? Daga tsakiya. In yanzu ga sunan Ahmad dan Hanbal, amma ba Shafi'i, ba Maliku, ba Nafi'u, duka an goge, sai mu ce wannan shi ma sunansa me? Sunansa mu'dal. Shi mu'dal mutum biyu ake goge sunansu zuwa sama, amma su zamanto me? Ba daga farko ba, sannan kuma ba daga ƙarshe ba, su zamanto me? A tsakiya. In suka zamto a tsakiya sai a ce wannan mu'dal sunansa. Wa illa, in kuma suka zamto ba a jere ba, fal munqati'u, sunansa munqati'i. Misali muka ce akwai Ahmad dan Hanbal, Maliku, okay, Ahmad dan Hanbal, Shafi'i, Maliku, Nafi'u wa Ibn Umar. Sai muka zo ga Ahmad dan Hanbal yana nan, amma me an goge sunan Shafi'i. Maliku yana nan ko an goge sunan wa? Nafi'u. Abdullahi dan Umar yana nan. Da haka mutum nawa aka goge sunansu? Mutum biyu ko? Da Malik da kuma Nafi'u. An goge sunansa a isnadin, sunansa ya faɗi. To idan sunan mutum ɗaya ya faɗi amma ba daga farko ba, ba kuma daga ƙarshe ba, a gu ɗaya aka samu sunan mutum ɗaya ya faɗi, to wannan shi ne kita da shi alhadisul munqati'u. Al-munqati. Ana ganewa? Sannan shi alhadisul munqati za a iya samun inqita'i din ba gu ɗaya ba, a same shi a gu biyu. Shi sa muka ba da misali muka ce ga Ahmad yana nan amma babu sunan me? Shafi'i. Maliku yana nan amma babu sunan wa? Nafi'u, amma ga Abdullahi dan Umar. An goge sunan Maliku da Nafi'u, amma a jere suke ko ba a jere ba? A jere suke ko ba a jere ba? Ba a jere suke ba. Domin nan sunan wa? Shafi'i aka goge. Aka goge sunan me? Nafi'u. Daka Ahmad yana nan, sewa Maliku yana nan. An goge sunayen waɗanda suke a tsakiya ne amma ko ba a jere ba. Me yasa ba a jere ba? Saboda idan a jere aka goge sunayensu, ya tashi daga al-munqati ya koma me? Al-mu'dal. Bambancin al-munqati'u da al-mu'dal shine shi al-munqati'u ana goge sunan mutum biyu ne a jere. Ana ganewa? Shi kuma al-munqati za a iya samun inqita'i ba gu ɗaya ba, gu biyu, amma kada ya zamanto me? A jere. Kuma da shi da al-mu'dal kada ya zamanto a farko aka goge sunan, wajibi su zamanto me? A tsakiya. Shi dai munqati ba a jere suke ba, amma mu'dal kuma me? A jere suke. Allah ya sa kun fahimci wannan. Mala ya ce thumma qad yakunu wadihan aw khafiyan, zai iya zamantowa wadih. Salahuddin, zai iya zamantowa me? Wadihan aw khafiyan. Shi as-saqatu tsinkewar zai iya zamantowa wadihan a fili, aw khafiyan kuma zai iya zamantowa a ɓoye. Salahuddin, Zai kasancewa mai wadihan a fili, aw khafiyan, ko kuma a ɓoye. Shi me as-saqatu, kakkumanta har yanzu muna magana akan dalilan da suke janyo a ce hadisi mai bai inganta ba. Muka ce dalili biyu ne ko? Tsinkewar isnadi da kuma sukan marawaici. To yanzu muna kan gaba ta farko, shine tsinkewar mai isnadi. A ƙarƙashin tsinkewar isnadi ake samun hadisin da yake mu'allaq, ake samun hadisin da yake mai mursal, ake samun hadisin da yake mai al-mu'dal, ake samun hadisin da yake mai al-munqati'u. Haka ne ko? Waɗannan duka mun ambace su. To shine malai ya ce shi wannan tsinkewa kad yakunu wadihan, zai kasancewa a fili, wa kad yakunu khafiyan, zai iya kuma kasancewa a ɓoye. Fal awwalu, na farko tsinkewar da take zamantowa a fili, yudraku, ana gane ta bi adami talaqi, ta hanyar rashin haɗuwa tsakanin malami da kuma ɗalibinsa. Shine bi adami talaqi ɗin, ta hanyar rashin haɗuwa tsakanin malami da kuma ɗalibinsa. Wa min thamma, daga nan ne ihtija ila tarihi, sai aka samu buƙatuwa zuwa sanin tarihi. Tarihi kamar yaya? Shine sanin tarihi na marawaita. Misali, a san malami yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, wane gari ya shiga, yaushe ya shiga wannan garin, suwaye ɗalibansa, suwaye malamansa. Muna fahimta? Domin ta hanyar sanin tarihi ne za mu gano adadin mutanen da mutum ya haɗu da su da wanda bai haɗu da su ba. Shi yasa manyan malamai na hadisi da dama suka faɗo ta magana, suka ce idan tahamtumu shaykha fahasibuhu bis-sinin. In kuna jin kishin kishin kuna tuhuman mutum, wataƙila ƙarya zai yi, ya ce ai wane ya gaya mun, sai kuke kokonto a kai, to sai ku yi masa hisabi ta fuskar shekaru. Sai ku ce malam yaushe aka haife ka, malam yaushe kuka haɗu da wane, ka ce malam wane ya gaya maka yaushe kuka haɗu da shi, sai ya faɗa. In ya faɗa, to ta nan za a gano sun haɗu da shi ko ba su haɗu da shi ba. Haka wani malami cikin malaman hadisi suka yi wasu, yanzu na cewa wane ya gaya min, wane ya gaya min, sai ce ana gafarta malam, wai yaushe wane ya gaya maka? Sai ce eh, ai ya gaya min shekara ta kaza ne, mun haɗu da shi a yaƙi na kaza, a gun yaƙin ma ya gaya min. Sai ce to ka ji tsoron Allah, domin yanzu shi wanan da kake faɗa a shekarar da kace kun haɗu da shi, to lokacin ma shekararsa 18 da rasuwa. Yaushe ya fito daga kabari har ya zo ya gaya maka? Ka ce kun haɗu da shi a yaƙi kaza, to shi asalan ma bai je wannan yaƙin ba. Ana ganewa. Da haka shi yasa aka buƙaci me? Sanin tarihi. An fahimta. Da haka kenan yanzu duk wanda muka zo muka kalli shekarar da aka haife shi, in ya ce malam wane ya gaya masa, sai mu duba yaushe malam wane ya rasu, sai muka ga shekaru 10 ne tazararsu, daga nan za mu gano ƙarya yake, bai ji magana daga wannan malamin ba. Mun fahimta. Shi sa malam sai ya ce fal awwal, na farko wanda yake a fili ana gano cewa wane bai haɗu da wane ba, yudraku bi adami talaqi, ana gano shi ta hanyar rashin haɗuwarsu. Kamar Yahudawa ne da suka kawo wata takarda, suka ce ai manzon Allah ya yafe musu biyan jizya. Lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, manzon Allah ya rubuta takarda cewa ba su sake biyan jizya ba. Sai aka kawo takardar, sai aka zo daga cikin shaidu wai da suka sa hannu, aka ga akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, yana cikin shaidu na wannan takardar. Shine ana kalla sai aka yi dariya, aka ce to wannan ai daga gani an san ƙarya ce.
Domin shi Muawiya bin Abi Sufyan a shekarar ma bai musulunta ba. Ta yaya har manzon Allah ya sanya shi a matsayin ɗaya daga cikin shaidu, alhali bai ma shigo cikin musuluncin ba? Daga nan aka gano me ƙarya suka yi akan wannan takardar. To da aka shi sama ne ce to ana gane irin wannan ta hanyar shekaru. Wasani, na biyu wanda tsinkewar take a ɓoye ba kowa ne yake gane ta ba, shine al-mudallas. Shine al-mudallas. Da aka ce tadlis, malaman hadisi sun ya ka'ida wajen in mutum ɗalibi ya ji magana da zai je ya gaya mutane ya ji wannan magana. Shi na ake cewa da su ɗaukar tahammuli wal ada. Ɗaukar tahammul wal ada, hanyar da ake ɗauko ruwaya da kuma hanyar da ake saukewa. Misali yanzu ai za mu gani a littafai ana cewa mai haddathani ko haddathani fulan, wani ya zantar da ni, ko akhbarani ko anba'ani. Wannan su ne ƙa'ida na rawaito magana. Tamma akwai wani shi sun yi zamani da malami amma bai taɓa zuwa ya yi karatu a wajen malamin ba. Garinsu ɗaya da malamin amma bai je ya karɓo hadisin wannan malamin ba. To yanzu yana so ya ce malamin ya gaya masa, to idan ya tashi ba zai ce haddasa ni ba, ba zai ce sami'tu ba, ba zai ce an ba'ani ko akhbarani ba, saboda yana faɗa za a ce wani makaryaci ne. To me zai yi? Sai ya zo da wasu lafazai da suke gwada ko dai ya ji ko bai ji ba, amma babu tabbas a cikinsu. Shi sa malam sai ya ce wa yaghdu bi sigatin tahtamilu luqi, yana zuwa da sigar da tana ɗaukar kamar sun haɗu, ka an, kamar ya ce an daga wani. Yanzu idan na ce an wane daga wani, ai yana da bambanci in ce akhbarani wane, wane ya bani labari, ko yana da bambanci da in ce sami'tu minhu, na ji daga gare shi. Haka ne ko? Yana da bambanci in ce haddathani wane, wane ya zantar da ni. To da haka maimakon ce wane ya zantar da ni ko na ji ya faɗa, sai in ce an ma'anarta daga wane, shine mu'an'anun ka an sa'idin an karam. Sai in ce an fulan daga wane, to daga wane ya gaya min ne, na ji ne, ya bani labari ne, Allahu a'lam. Ana fahimta? Ko kuma me wa qala, ko kuma in ce qala fulan, wane ya ce, wane ya ce, to wa ya gaya min? Ai qala fulan yana da bambanci da qala li fulanun, wane ya ce muni, wane ya gaya muni. Kawai na ce me qala, wane ya ce. Mu ma yanzu ba cewa muke qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma mu muka ji ba muka ji ba. Amma yanzu sahabi idan aka tambaye shi kan wani hadisin da ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kai tsaye za ku ji ya ce sami'athu udhinaya, kunne na sun je muni, wa wa'ahu qalbi, zuciyata ta kiyaye, hina takallama bihi, lokacin da annabi ya faɗi wannan magana. Kaga ya gwada me kai tsaye ji daga annabi. Wani sahabi idan aka tambaye shi ya ce manzon Allah ya ce, a ce ka ji ne daga annabi kai tsaye, sai ya ce ba kai tsaye na ji ba, dan uwana wane cikin sahabbai shine ya gaya mini, kuma mu sahabban manzon Allah ba ma yi wa juna ƙarya. Duk wanda zai ce annabi ya ce a cikin mu ya gaya wa dan uwansa, to tabbas annabin ya faɗa. Muna gane bambanci. Daga shi mudallisi in ya zo